Assalamu alaikum al'umma mutan Nijar, barkanmu da yau, barkanmu da wanga lokaci. Kamar yadda kun ka sani, insha Allah wanga ƙoƙari ne wanda ƴan Nijar sun kai na ƙera mota, wadda mota ce kake gani lahiyayyen mota, kuma mota ce wadda ke shiga sahara ko ina, kuma injin ta yana da ƙarfi sosai, saboda an tada ta mun ji kukanta ko ina da kun ka sani tana iya shiga wannan mota. Kuma muna ganin mutane da yawa waɗanda ke son su ɓata abin, amma dai su yi haƙuri, sai dai mu ce alhamdulillah yanzu ne aka fara. Tun da kun ka ƙasanmu ta dage da irin wanga ayyuka, to in Allah ya raida za mu kai matakin da mutane ba su taɓa tsammani ba. Komi ana fara shi ne sannu sannu. Wagga mota da kuke gani, duk wanda yake son ya rena muku ita, to maƙiyin ƙasa ne kuma maƙiyin al'ummar mu ne. Saboda ku diba ku gani irin ƙoƙarin da ƴan ƙasarmu sun kai wanga jajirtaccen ƙoƙari. Yanzu mun biyo muna kan hanya ne muka yi daidai da motar ta fita tana shan mai, kuma motar masha Allah an tadda ta kamar yadda muka gaya muku, tana da ƙarfi fiye fiye da wadda kuke tsammani. Kuma kusan kukan injin ta ya yi kama da motoci waɗanda Turkiya ma take ƙerawa. Gaskiya irin motocin nan blindé na shiga daji na yaƙi da sauransu, to kusan kukan injin ta ma haka ne, saboda irin ƙoƙarin da sun kai kuma da ƙarfin da adda injin ta. Al'umma mu, abin da muke son ku ɗan duba a nan shine, idan muka dawo mota aka tadda ta, za ku ganin abun mamaki insha Allah. Malami, ku ɗan yi haƙuri, ku ɗan tadda mun ita kaɗan, sai ku gani abun mamakin da ke cikin wannan mota. Akwai masha Allah, kun ji dai kukan mota. Yanzu ga écran nan kun gani, daga Pont Niger ma yake hitowa, daga Pont Niger kai tsaye kuma da hoton mota. Masha Allah, kun gani? Ƙoƙari ne wanda madalla. Ka gani abin ma limit ne, taɓawa ne ake yi kamar yadda ka san salula. Ƴan uwanmu, gaskiya ya kamata mu jinjina, mu yaba ma waɗanda sun kai wanga ƙoƙari. Allah ya kama musu kuma Allah ya ba su ƙarfi. Kun ga haske, kun ga irin hasken wutar da adda mota. Zo nan gaba, zo nan gaba. Masha Allah, kun gani mota ce wadda ko ina, ko ina tana shiga, kuma da tayoyi da kuke gani ingantacci, ingantacci. Duk wanda ke zai ɓata wanga mota, to maƙiyin ƙasa ne. Muna fatan Allah ya ƙara ƙara musu basira wanda za su ƙerawa ba mota ba, har da jirgi na sama a ce yau ana ƙera cikin ƙasar mu ta Nijar. Wannan babban abin farin ciki ne ɗan Nijar baki ɗaya. Mota nan ta fita yau, duka mutane da mutum ya gamu da ita sai ku ga yana jin daɗi, saboda ya ga irin ƙoƙarin da ƴan ƙasar mu suka yi. Al'ummar mu, gaskiya sai dai mu yi musu fata alheri waɗanda sun kai wannan mota. Bari mu ɗan zamna mu ma mu gani ciki. Masha Allah. To kun ga abin da muke gaya muku, haɗin kai da neman zaman lafiya cikin ƙasa shine zai sawa ƙasar mu ta inganta, kuma mu yi abubuwan da duniya ma ba ta yi tsammani ba. Saboda yau mutane da yawa sun yi mamaki, wani ma aka ce a Nijar ne aka yi mota ba zai taɓa gaida ba, saboda suna ganin ke ba mu kai ba. Amma kana taka aka ce Allah yana tashi. Insha Allah ɗan Nijar sai mun huce inda ake tsammani da raidar Ubangiji, kuma da irin ƙoƙari da kama juna da gudunmawar da ake son mu ba juna, mu ba juna ita, saboda aikin mu ya inganta cikin ƙasar mu. Kamar yadda kuke gani nan dai, mutanen da ke nan suna ta ƙoƙari, mota muke yi ba guda ba ce, ga su nan daban-daban suna nan suna ta ƙoƙari sannu sannu. Kenan ko ba kai komi ba, ka ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya ƙara musu basira, ya ba su ƙarfin gwiwa. Ita kankanta gwamnati ta dage da wanga aiki, mu gani inda zai.
Wata sabuwa, wata sabuwa. An sabke gwamnan jihar Tawa. CNSP ta taka rawar gani. Karo na farko kenan wanda CNSP ta sabke wani babban soja daga cikin sojojin da suke tafiya tare, yana kuma aiki wanda ya zamanto aikin da yake yi baya aikin da ya dace, yana kuskure cikin aikinsa, wanda talakawa kuma sun nuna ba su buƙatar shi wannan mutum, ba su son aikinsa, a canza shi. Wannan kuka na talakawa ko ƙorafi ko kuma kuskuren da ya tafka a cikin aikinsa da ya yi, CNSP ta sabke shi daga aiki. Ya magana take? Gwamnan jihar Tawa shine wanda 'yan Tawa kwanaki matasa da Al'umma suka taso suna zanga-zanga a kansa, yana ƙoƙarin ya goga ma CNSP kashin kaji, yana ma CNSP menace. Ya kawo matsala a cikin jihar Tawa, ana zalunta al'umma, har al'umma suka kai abin ya kawo musu a waya, suka yi to suka yi zanga-zanga, suka kira ga gwamnan jiha wannan yana zalunta su, ba su kamnar shi, a sarki shi. Bayan addu'o'i da Allah ya isa da suke yi, ya ɗauka ya ci bilis, wai shi soja ne, yana ganin cewar ba abin da zai same shi. Kwatsam ya sake tabka wani babban kuskure a cikin aiki, ya je ya ba da oda, ya ba da umarni, aka je aka yi wani kuskure har aka kashe sojoji, garde nationale, aka kashe wasu guard a cikin kuskure da ya je. Wannan kuskure da ya yi ganganci ne, izgili ne, duka yana cikin tafiya wanda yake masu CNSP menace. Kai tsaye wannan kuskure da ya tabka ba magana excuse, dole za a hukunta shi, an sabke shi daga aikin shi, kuma akwai yiwuwa a hukunta shi. Da haka wannan babban abin a zo a gani ne, babban nasara ce wadda dole ne aka ce shi doka daga gida take tashi. Sai na sai a cikin ku duk wanda ya taka kuskure, ya taka doka ko ya kuskure, a ga kun hukunta shi, ko kuma kun yi mai hukunci daidai da abin da ya, ko kuma kun sabke shi daga aiki. Wannan zai sa a gane cewa lalle kun ɗauko wata hanya ta gyaran ƙasa wadda za a yarda da ku. Duk wanda talaka kuka ga sun hito sun nuna soji, sun ce wanga mutum ba su kamnar shi, ba adali ba ne, wallahi kusan abin nan ya kai intaha, abin ya kai makura. Niger ba mu da wani mutum wanda muke so a duniya cikin ma'ikwanta wanda yake sama ga soji. Niger ba wani mutum da muka ba amana muka yarda da shi zai cece mu, zai kare ƙasarmu sama ga soji. Porteur de tenue, ku sani amanar da ke tsakanin mu da ku, Allah ne kawai zai shari'a. Mu a zuciyoyinmu 'yan Nijar ba mu da wasu mutane da muka aminta da su cewar za su iya ceto ƙasar mu su hidda mu daga cikin damuwa illa porteur de tenue, garde, gendarme, police, soji. Wannan amana ce gare ku, ku ne mutane guda uku, musamman sojoji da suke an san mulki, wanda su ne doka ta yarda cewar su ƙwace mulki ko da ƙarfin ciya. Ku ne wanda duk al'ummar Nijar suka tashi suka yi addu'o'i, suka goya ma baya, suke goyon bayan ku daɗi da ciwo cewar sai an yi da ku. Kar ku watsa mu ƙasa a ido. Al'umma suna kallon ku, duk damuwar da al'umma suke ciki wallahi sun jure, suna nan akan soyayya ku, suna nan akan yi muku biyayya da goyon baya. Kar ku mance da wannan amana da kuma dogaro da mutane da suka yi da ku cewar lalle suna da yaƙini, sun gaya ma Allah wa'annan mutane za ku taimake su. To kar ku ci amana al'umma, ku taimaki al'umma. Al'umma suna nan suna kallon ku. Ku duba tsarin da al'umma zai kai su gaba, zai fidda su daga cikin damuwa da matsaloli. Mutane suna kuka da rashin aikin yi, mutane suna kuka da rashin makaranta, mutane suna kuka da rashin ilimi, sannan akwai kuka da matsaloli na tsaron rayuwa, matsalar tsaro. Ubangiji Allah kawo mu ƙarshen wannan al'amari. Wannan al'amari ne, ƙalubale ne babba gare ku CNSP. CNSP akwai aiki, ku tashi tsaye. Wannan gaskiya muke gaya muku.